أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد ينقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ainihin wato 20 ne daidai ga watan Safar, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 28 ga watan tara shekara 2021, a wannan masallaci na unguwar Sunusi a wannan gari namu na Kaduna, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo, inda muke gabatar da darasi cikin littafin takaitaccen tarihin rayuwar Shehu Usmanu. Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Wannan shine majalisi na takwas ko na tara kai. Majalisi na tara cikin wannan karatu da muka ainihin wato fara. A wanda suke da littafi a hannunsu za su duba shafi na 45, inda malam ya ce wala qad hamala Sheikh Usmanu ala ta'ifatin min ulama'i zamanihi. Ku duba sautin nan, akwai matsala. A'a, yanzu ya canza. Bai kamata sautin ya zama haka ba. Eh? Yana yi amma akwai iska. Eh? Ya nena? To ai akwai matsala ko ku ɗauki karatun nan haka ko? Ali. Ai ni ina ji ai. Malam Usman, saurara ka ji. Ka ji akwai iska ko? Ko karatun jiya ya bada matsala ba? Ya bayar a ƙarshe, ka duba sauti biyu yake bayarwa a jiya. Ku koma ku saurari karatun jiya, za ku ji sauti biyu, wani lokaci ya ƙasa, wani lokaci ya yi sama. Ya yanzu ko? Yayi? To, wannan shine majalisi na tara cikin wannan littafi da muka fara ainihin wato karatu. A Shehu Usmanu, malam yana faɗa yana cewa wala qad hamala Shehu Usmanu ala ta'ifatin min ulama'i zamanihi fi tarkihim ta'alimi zawjatihim wa banatihim ma'a annahum yu'allimuna talabatihim sabahan wa masa'an. Ya yanzu ba iska yanzu yayi. Ka san watakila wasu za su yi mamaki akai nake ji. To shine malam yace walaqad hamala Sheikh Usmanu, Sheikh Usmanu ya zabarar da ala ta'ifatin min ulama'i zamanihi, akan ɓangare daga cikin malaman zamaninsa. Da haka ita kalman hamala ba dole sai an yi amfani da ita ba akan ɗauka. Me? An gane? Domin akan ce hamala da ma'anan asmara, akwai ajibara, sannan akwai aksaba, da kuma wato adarra, da kuma argama.
Haka akan ce hamala da ma'anan agalla, sannan akwai agara da kuma akraha, duka hamala yana ɗauka. Sannan akwai alja'a, akwai ittarra, akwai iktahama, akwai tajashshama. Wannan yana ɗauka, sannan yana kuma iya ɗaukan kishe wa'annan kalmomi ɗin. Dan haka yake cewa laqad hamala Shehu Usmanu, Shehu Usmanu ya zaburar da malaman zamanin shi, wato ala ta'ifatin min ulama'i zamanihi fi tarkihim ta'alimihim zawjatihim, wajen malaman da ke zamanin shi ba su da lokacin karantar da matansu wa banatihim da 'ya'yansu, ma'a annahum yu'allimuna talabatihim, tare da suna da lokacin karantar da matansu a ɗalibansu sabahan wa masa'an, da safa da yamma. To kuma wannan shine abin da ke faruwa da yawan malamai. In ka biye wa bukatun mutane a waje, to mutanen da Allah ya ɗora amanarsu a hannunka tare da na wajen, idan wajibi ne na gida su ne aujabu, don su Allah zai fara tambayar ka kafin na waje. So akan wannan ne gaskiyar magana za a yi rikici da mutane da dama. Don wallahi in muka bar ƙofa a buɗe, to zai zamanto in muka auro 'ya'yan mutane muka kawo su gida, sai mun tozarta 'ya'yan da 'ya'yan da muka haifa, don za mu zama ba mu da lokaci saboda buƙatar al'umma, ba lokaci. Yanzu haka kowa ya san famar da muke yi a haka. To tare da haka wani ce mai kawai in zai zo wajenka da Allah ya sanar da kai, so da kar ya zo baka da lokaci. A'a, kawai in dai lokacin da buƙatar shi ta taso, in ya zo baka da lokacin shi, ko da bai sanar da kai ba, to shikenan kai mutumin banza ne. Wani ashe ana ganin wani ashe mutakabbiri ne. Saboda kawai a zama ake yi haka a wargaje, babu tsari. Wannan yasa yanzu zaka ga ka je ka auro yar gidan malami, ya kamata a ce tana da tarbiyya, sai ka zo sai kaga tafi yar da ba ƴan malami ba lalacewa. Dan baban bai samu lokaci wajen ya gina ta ba, amma ya samu lokaci wajen ƙoƙarin ya gina wa wasu a waje. Ni na san malaman da suka yi haka, daga ƙarshe kafin su bar duniya wasu sun rasu, sun dawo sun yi da na sani akan wannan. So saboda haka kawai wannan harkar addinin za mu ɗauki abin da za mu iya yi. Duk wanda kuma yake ganin an saba mai, ya yi haƙuri, shikenan, ko kuwa ka yi haƙuri. Walidhalika narahu, saboda haka ne ce muke ganin su fi muka ga Shehu Usmanu fi kitabihi Nurul Albab yaqulu, a littafin sa Nurul Albab yana cewa wa mimma ammat bihi albalwa fi hadhihi albilad, na daga cikin abin da ya zama gamamman musiba a wayannan ƙasashen, tarkul ulama'i, barin da malamai suke wa ta'alimin zaujatihim, ba su da lokacin da za su karantar da matansu addini, wa abidihim, da bayinsu. Wa qala, ya ce inna ha'ula'il ulama, wa'annan malaman, ja'alu ha'ula'il madhkurina, sun sanya wa'annan da aka ambata, matansu da 'ya'yansu da bayansu, kalwi'a, kaman jaka kawai, alladhi yasta'milunahu, wanda zaka yi amfani da jaka, hatta idan kasara, har sai idan ta karye ta yayyage, sai ya ce tsarahuhu fiddiman, sai su ɗauki wannan jakar su watsi da ita a cikin bola. Wannan fa yadda kafin zuwan Shehu Usmanu aka mayar da mata, sai aka ce ai mace kada ta kuskura a bari karatun ta ya wuce kulhuwan lahu. Da haka mace zuwan ta duniya uku ne, daga gidan iyayenta sai gidan mijinta sai kabari. Sai kaga a lokacin ga wanda ya fi kowa karatu a gari, amma kuma matarsa ita ce jahila lamba ta ɗaya. Haka ake. Sai suka mayar da mata kalwi'a, saboda duk wanda ke so ya bautar da kai, farkon abin da zai fara ma shine ya hana ka karatu. Lokacin da ya bakka da jahilci, to duk abin da ya ɗauko ya ɗora maka da sunan addini, to ɗaukar shi a gurinka zai maka sauƙi. Shi yasa kullum nake cewa wanda suke intisabin kansu zuwa ga sunna su gode ma Allah, su kaɗai ne a ajandar su tambayar dalili ke gabansu. Yanzu a nan gurin in an yi karatu wani bai gane ba, yana da dama ya ɗaga hannu ya tambaya ce matsala kaza da aka faɗa mai dalilinta, dan ita ce tarbiyyar da aka wa mutane. Majalisin Malam Bakar Gumi kowa ya san yadda ake da yadda Allah ya ji kansa majalisin yake ɗaukan hayaniya a je a dawo.
Saboda ana so a gina mutane akan bin dalili, ba bin mutane ba. Amma in ka ɗauke karanta wadda ba ta sunna ba, kai yaushe ka ga fuskan ma da za ka yi tambaya? Ai duk abin da aka faɗa sai dai a tafi a haka kawai. Sai dai ka ce kawai arifin billahi, a tafi a haka kawai. Walaƙad bayyana Shehu, Shehu ya yi bayani li hadhihi ta'ifa, ga wannan ɓangare, min ulama'i, na malamin, hukumta alimi ahlihim, hukuncin karantar da iyalansu, bi annahu fardu aini. Ka zauna iyalanka su san addini wajibi ne, dole ne. Wa ta'alimu talabatihim naflun, karantar da ɗalibai a lokacin akwai wanda zai iya karantar da su zai iya zama fardu kifaya ne. Wal fardu, idan ku ya zama abu ya zama fardu ainin ne, aula an yuqaddama ala nafli, to ya fi cancanta a gabatar da shi akan me? Fardul kifaya. Abu ne in baka yi ba akwai waɗanda suna iya yi a madadinka. Wannan kuma in baka yi ba ba wanda zai akan wa a madadinka. To yaushe za ka bar abin da in ma baka yi ba akwai waɗanda za su yi, ka zo ka bar abin da in baka yi ba kuma ba wanda zai maka, kuma a lahira sai Allah ya tambaye ka? Yaushe za ka yi haka? Ai bai yi wa ai. Walihada, saboda wannan ne, allafa Sheikh Uthman aidan kitabahu, ya rubuta littafinsa Irshadul Ikhwan fi ila hukumi khurujin niswan, shiryar da 'yan uwa dangane da hukuncin yadda mace ya kamata ta fita. Mace ba a buɗe mata ƙofa duk sanda ta ga dama ta fita. Sannan idan lalurar fita ta kama ba a hana ta wa fita, tsaka tsakiya ake yi. Shi yasa kaga Allah da ya tashi kawo dokar fitan sai ya fara daga matan annabi, sai ya ce musu: ya nisa annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, in ittaqaytunna fala taqda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi mardun wa qulna qawlan ma'rufa. To yayin da ya faɗa masa haka, Allah madaukakin sarki sai da ya ce musu idan za su fita kada su fita jahiliya irin ta jahiliyar farko. Kenan kaga matan annabi idan buƙata ta kama su fita suna me? Suna fita, amma fitan ne tana da ƙa'ida. Shi yasa wajen fita sai ba a bar izini a hannun mace ba idan za ta fita, sai aka sa izinin a hannun namiji ta sanar da shi inda za ta. Idan mijin ya ga ya dace da lokaci da gurin zuwa, ya batta ta je. Akwai waɗanda sun saki ƙofar da yawa, akwai waɗanda sun buɗe ƙofar da yawa, sun matse ta. Wani ko abu ya cancanta matarsa ta je, to wallahi ba za ta je ba. Wani kuma ko abin da bai kamata matarsa ta fita ba za ta yi me? Za ta fita. Da haka addininmu na musulunci addini ne na tsayawa wasatiyya, bainal guluwi wal jafa, bainat tafriqi wal ifrat. Ba a san sakaci, sannan ba a san tashaddudi. To har a wajen fitar mata wasu kaga sun yi tashaddudi, wasu kuma kaga sun yi me? Sun yi sakaci da yawa. Wa qad zakara fihi Shehu Usman, ya ambata a ciki, annahu yajibu li rajulin, ya wajaba ga namiji, an yu'allima zawjatahu, ya karantar da matansa, amra diniha, al'amarin addininta, idza kana aliman, in ya zamanto malami ne, ka karantar da ita. Aw kana yastafti, ko in nemi fatawa, min ulama'i, daga malamai, matsala kaza ya take, wa yu'allimuha, ya koya mata ya za ta yi addini. Ma ala asafi shadid, yanzu samari da suke yin aure, mafi yawanci yanzu matan da suke aura samarin, matan sun fi su karatu, saboda samarin ba su da lokacin karatu sai lokacin neman duniya, kuma duniya ta ƙi samuwa. Gashi nan kullum ƙara hargitsewa kawai take. Eh, ka gani yanzu wanda suke nan masallacin an kai mutum nawa yanzu a lissafa? An kusa 100 ko? To in an kai kusan 100 yanzu, kai tam ɗinsa 165,000 tam so 100 nawa zai baka? Ina wanda suka san kuɗi? Eh, 165,000 tam so 100 nawa? Haba malam, ya za a ce 100,000 da 65, 100,000 har so 100 ka ce miliyan 1? Haba malam, ko ni da ba da eh?
Kusan miliyan 10 sha na 16 ko? To yanzu iya munan masallacin abinda ake bin mu bashi kenan. Wasu sun je sun ciwo bashi da sunan mu. Kaji wani ya ce wai yana tsammani ko kuɗin sun zo ne za a raba mana cikin masallaci. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Ya in kuma da kai da iyalanka in ka koma gida ka lissafa da matanka da 'ya'yanka da wanda aka kawo suna ƙarƙashinka, to kowane mutum ƙwaya ɗaya abinda aka ciwo maka bashi yanzu ana binka wannan bashin kai kaɗai 165,000 da wasu abubuwa yanzu, kafin a sake ciwo wani bashin kuma yanzu. Duk ɗan Najeriya yanzu, mace da namiji da yaro da ɗan ƙarami, duk ɗan Najeriya da ka sani kuɗin da ake bin shi kenan yanzu, har ɗan jinjiri. Eh? To wallahi wannan kuma wato har a gurin Allah rahu wani ranar nan ya zo motarsa ta tsaya 4,000 yake nema ya je ya gyara. Na ce to ana bin ka wannan bashin, yin shiru. Ya ce ta yaya aka raba kallon? Shi mamaki yake yi ta ina ma aka bi shi wannan kuɗin da wani zai zo ya ce ana bin sa kuɗi. Na ce wallahi ana bin ka, an ciyo. Allah ya kiyaye. To wa illa in ba haka ba talabathu, ita matar ta neme shi bil khuruji, cewa za ta fita ila majalisil ilmi, zuwa ga inda ake karatu na ilimi. Idan kana da mace, kai farko ya kai karatun da in baka so ta fita ka karantar da ita. Idan baka da lokaci to ka je iya karatun da take buƙata wanda za ta san Allah, kai ka koyo ka zo ka koya mata. Idan baka da lokaci to ita matar ta nemi a bata dama ta fita ta je ta karatu. Wa in lam yaf'al, in kuma matar ta ki, rafa'atu ila al-hakim, ta ɗauki matsalar ta tafi kotu. Wa yajibu ala al-qadi an yahkuma alaihi bi khurujiha. A lokacin alƙali ba kashe aure zai ba, umarni zai ba, ce to kai ka bata dama ta fita ta je ta karatu. Saboda nan wajen duk wanda ya ɗauki yarsa ya bayar, idan ta zo ta kawo kuka an kasa ciyar da ita, wani mataki iyaye suke ɗauka? Ba ɗaukan mataki suke a rabu da yarsa ba? Da jan ido da koren ido har da yalan ido, an kasa ciyar musu da ya. To duk wanda ka ba ya ya kasa gina gangar jikinta, kaga ya kamata ku rabu. To wanda ka ba ya kasa gina ruhinta ta ɓangaren ilimi, shine min babu aula ku rabu, shine min babu aula. Akan wannan Shehu Usmanu ya sake rubuta littafi sunansa Kitabu Tanbihil Ikhwan ala jawaz ittikhadhil majalisi li ajli ta'limin niswan min dinillahi ta'ala ar-rahman. Ya rubuta littafi akan wannan. Littafin yana nan, shi ma ba babba ba ne, ko shafi 100 bai kai ba. Akan wannan yayin wannan rubutun. Amma yanzu ka duba ka gani, shi yasa al'amuran namu kullun ƙara rikicewa suke. A daidai lokacin da tsanani ke ƙara fuskanto mutane, daidai lokacin da ya kamata su kuma su gane fursa ce da ya kamata su yi amfani da ita su dawo zuwa ga addini su samu hallu, a daidai lokacin kuma mutane suke ƙara nisa da harkar addini kuma suna tsammanin su samu hallu. Duk lokacin da musulmi matsala ta taso mai bai ɗauki matsalarsa ba zai yi hallunta ta fuskar addini, ya ɗauka yana da wata mafita wacce ba wannan ba, to lokacin bai sani ba sai ya ƙara shiga matsala fiye da matsalar da yake ciki, wanda kuma halin da ake ciki kenan yanzu. Halin da ake ciki kenan. Nan shekara ta 2015 akwai wanda na yi magana a nan wajen, na ce Allah ya kiyaye kada wata gwamnati ta zo mutane su ce ai gara gwamnatin da ta tafi da wacce ta zo. Na yi wannan magana a nan. Akwai wanda ya ce ai kuwa karama kalla Allah ya kiyaye in dai wata gwamnati za ta zo a ce gara wacce ta tafi da wacce ta zo. Sai gashi mai malfan da aka yi taron dangi aka kwala shi da ƙasa aka ce shi ya kawo bala'i. Yanzu gashi nan ana nan ana ta maganan cewa ana so a lallaɓa shi, za a da sake dawo da shi. Eh, akwai wanda naga yayi rubutu fa a social media lokacin da Oribe bai tada wannan rigima a ɗakin zaɓe, cewa yake ashe Oribe bai waliyin Allah ne. Wai mikiya mai hangen nesa.
Ashe wai duk bala'in nan da za a shiga, Oribe ya hango za a shiga wannan musibar, shi yasa ya tada wannan bala'i. To ku duba ku gani, wancan lokacin dala tana 100 da wani abu, yanzu ta kai 500 da wani abu. Shinkafa tana 400 da wani abu, yanzu ta kai nawa? 1000 da wajen wani abu da wani abu. Ka gani? Saboda mutane ba su ɗauki abin hallun shi ta fuskar addini ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale mutane da matsalolinsu. Matsalolin kuma sai ƙaruwa suke, sai ƙaruwa suke. Yanzu ka kalla ka gani, nan muka zo muka yi ta maganan ƙarajin nan kan maganan network ɗin nan. Yanzu da ɗauke network ɗin Zamfara kwana nawa yanzu? Wata ɗaya ke hari. Mun ba da shawara muka ce in za a ɗauke network ɗin nan, kas su bashi ya ɗauki dogon lokaci, saboda mutane suna fama da matsalar rayuwa. Idan suka bashi ya ɗauki dogon lokaci, to zai kuma haifar da wasu aikin ta'addancin da shi kuma ba za a ga illarsa ba sai nan gaba. Sannan ba a jin tsoron Allah wajen ƙarya. Yanzu wannan Tuji ko Turji, ba sun an bubbuga a jaridu ba, an ce an kama shi ba, an yi haka ba? To sai ga shi an kama shi Foji ko Turji da suka ce sun kama, ba ƙarya ba ne? Ƙarya ne. Yanzu wayannan sojojin da aka je aka ajiye a yankin Sokoto, tare da yanki na jami'an tsaro da aka ajiye combination, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Caca suke yi ne, sun yi shaye-shaye ne, wallahu a'lam. Amma haka wannan ɗan ta'addan da aka ce an kama, na ga abin nan jiya a BBC, na yi screenshot ɗinsa na aji. Yanzu ya ji ya yi leading, ya kashe jami'an tsaro wajen mutum 17 ciki wanda aka ce an kama. Bayan ya kashe wajen mutum 17 a ciki, motar da aka je aka kai bulletproof a wajen, ɗan ta'adda ya ɗauki motar ya yi gaba da ita, sannan ya haɗa da wasu jami'an tsaron ya yi gaba. Wai yanzu abin baƙin ciki, wai lalacewa ta kai ga wayannan jami'an tsaron da aka ɗiba a gurin, sai jami'an tsaron Nijar ne aka haɗa kai ba ta kashi da su, su suka karɓi wasu sojojin Najeriya a hannun 'yan ta'adda saboda lalacewa. Eh? So saboda haka duk wanda kake ganin yana da mafita, babu, a dawo ma Allah kawai. Akwai mafita a wajen Allah, akwai wallahi. To shine malam sai ya ce a ƙasamu ahli biladi Hausa, kashe-kashen garuruwan Hausa fi zamanin Sheikh Usman bin Fodi, a zamanin Sheikh Usman. Malam ya ce wa man arada, duk mutumin da yake so an ya kuda fi gumari tarihi biladi Hausa, yake so ya kuda cikin zurfin tarihin tekun Hausa qabla al-jihadi, gabanin Sheikh Usman ya jihadi, alaihi an yi husn al-awmato, dole ka iya iyon ya zaka shiga wannan tarihin. Walidhalika, saboda wannan ne, ara, ina ganin, anna min alwajibi, na daga cikin wajibi, alayya, gare ni, in ji malam, an umahida tariqa, in shimfida hanya, bil bayani shafi, ta hanyar bayani mai warkarwa, alkafi, wanda yake isasshe. Sai ya ce falnada ishahida al-ayan, mubar wanda ya ga abu da idan shi a lokacin da ƙasar Hausa take, tunda ai an ce ash-shahidu yara ma la yaral ga'ib. Idan abu ya faru, wanda a idan shi aka yi abu ya ga abin da kai baka gani ba. Ko kuwa idan an zo an yi abinci da tuwo da ɗan wake, su duk ba su ga wuta ba, labarin ta suke ji. In kana so ka ga wanda ya ga wuta, to ka samu tsire ko balangu, shi ya gaba da gaba da wuta, ko kuwa? To shine sai malam yake cewa li yaqussa alaina, dan ya ba mu labari, khabara ahli biladi, a khabara ahli hadhihi albilad, labarin wa'annan garuruwan, fi zalika zaman, a wancan zamanin. Walaysa al-khabaru khaliyan, kuma duk yadda za a baka labari ba kamar kaga abu da idan ka yake ba, bai taɓa yiwa. Me yasa jahannama a nan duniya ba Allah yana ta ba da labari ba cewa akwai ta, kuma duk cikin mu nan kowa ya yarda akwai jahannama? Amma Allah madaukakin sarki da ya ce waji a yawma idin bi jahannam, wallahi da an tuho da ita ka ganta a ranar, Allah ya ce yawma idin ya tadhakkaru al-insanu, Ranan duk abin da ya faru tun daga ran da ka balaga aka buɗe maka fali, sai ka tuna me ya faru a duniya. Kaga bala'in da zai sa ku a ci tun daga farkon balaga ka har ka mutu, kaga wani abu ka tuna me ya faru, ka san ko musifa ta yi musifa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Shi yasa Annabi Musa da ya je miƙati, Allah ya ce masa: "Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Me yasa kai gaugawa ka baro?" Sai ce: "Hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbil tarda." Ai yana da tabbas akan abin da Allah ya faɗa mai, amma saboda walaysal khabaru kal iyal, yana dawowa abin da ya gani da idan shi sai labari ya canza. To shine ya ce wa afdalu shahidin, mafificin wanda zai ba da shaida ala zalika akan wannan, huwa Sheikh Usmanu Nuruz Zaman, shine Sheikh Usmanu, kama zakara zalika fi kitabihi Nurul Albab. Wannan littafin fa Nurul Albab, akwai wanda suka zo nan suna cewa sharri ne, ai wannan littafin littafin ƴan izala ne suka rubuta suka jingina wa Shehu Usmanu. Haka suke cewa, haka suke faɗa, wa littafin ƴan izala ne. To Allah ya sa Shehu Usmanu, wanda suka san shi suka san littattafan shi, akwai ɗaya daga cikin malamai da na yi magana da shi a Sakkwato, ya faɗa min cewa da kusan wannan littafin a Sakkwato duk ɗalibin karatu kusan sa shi ake haddace Nurul Albab na Shehu Usmanu. To shine sai ya ce wa ma yadhkuru illa ulul albab, dama ba wanda ke tunawa sai ma abuta hankali. Qala Shehu fi muqaddimati hadha alkitab, Shehu Usman ya faɗa a muqaddimar wannan littafin ya ce: amma ba'du, bayan haka, fa hada kitabu Nurul Albab, wannan littafi ne wanda yake wato haskaka hankula, nafi'un insha Allah, yana da amfani in Allah ya daliman awwala alaihi, wanda ya dogara ga wannan littafin. A hakamtu, na kyautata, fihi, cikin wannan littafin, al'ussa, foundation mai kyau, li'abniya alaihi akama biladi ahli Hausa, dan in gina hukuncin garuruwan Hausa a lokacin. Yace fa aqulu wa billahi tawfiq, ina faɗa in ji Shehu Usmanu, ya ce ai lam ka sani ya akhi, annan nasa, mutane da kake ganin su, fi hadhihi albilad, a wayannan garuruwa a lokacin, salasatu aqsamin, sun kasu gida uku. Qismun, akwai kaso na farko, minhum, daga cikin mutane a nan ƙasar, ya amalu a amalal islam, zaka ga yana aiki na musulunci, wala yazharu minhu shay'un, ba wani abu da ke bayyana gare shi, min a'malil kuffar, na aikin kafirai, wala yusma'u min qawlihi, ba a ji da maganganunsa, ma yunaqidul islam, abin da ke warware musulunci. Sai ce fa ha'ula'i muslimuna qat'an, wa'annan musulmi ne yanke, tajri alaihim ahkamul islam, hukuncin musulunci yana gudu a kansu. Sannan wa qismun, ya ce akwai kasanda minhum, a cikin mutanen ƙasar a lokacin, mukhlitun, akwai wanda ya takuda, ya amalu a amalul islam, zaka ga yana aiki na musulunci a zahiri, wa yuzhiru a amalul kufri, amma kuma yana bayyanar da aikin kafirai, wa yusma'u, ana ji, min qawlihi, da maganganunsa, ma yunaqidul islam, abin da kuma ya warware musulunci. Zai baka misali, mutum ne kuka zo kuka yi sallah tare da shi, wannan ba aiki ba ne na musulunci? An fita waje ana musu da shi, sai ce maka bai yarda da tashin alkiyama ba. Musulmi ko kafiri? Kafiri ne. Kaga ta nan ɓangaren an yi aikin musulunci da shi, an yi sallah da shi, an fita waje ana gaddama da shi, ya ce bai yarda akwai tashin kiyama ba. To shi ne sai yake cewa wa'annan la tajri alaihim ahkamul islam, hukuncin musulunci bai gudu a kansu. Sannan wa qismun, akwai kasan da minhum, daga cikin mutanen ƙasan nan, ma shamma ra'ihatul islam, dama bai ma shaƙi ƙanshin musulunci ba qaddun gaba ɗaya, wala yadda'i, bai ma taɓa da'awar cewa shi musulmi ba ne. Fa haula ila yaltabisu hukmuhum ala ahli, dama wa'annan ai hukuncin su bai boyo ga mutane ba ko kuma ko yanzu dama akwai kafiran da kowa ya san ba musulmi ba ne, su ma ba sa amsa sunan musulunci, ba sa da'awar me, wayannan hukuncin su bai boyo ba. Sai ya ce fa in qulta, idan ka ce bayyin lana, to imana bayanin alamatal muktalitina, alamar waɗanda suka cakuɗa, lina'arifahum, dan masan su, biha, da wannan alamar. Qultu, sai nace sa uqassidu laka bi idnillahi, da sannu wato zan takaita maka da izinin Allah, a amalahum, ayyukansu, allati kafaru biha, wanda suka kafirta da ita. Idh hiya alamatuhum, ita ce alamarsu, allati yu'rafuna biha, wacce za a san su da ita. Fa aqulu, sai ce ina faɗa, wa billahi tawfiq, Ina neman dace a gurin Allah. Sai ya ce famin ula'ikal mukhlitina, daga cikin wa'annan man yazumu annahu muslimun, akwai wanda zai faɗa maka ya ce shi musulmi ne, ya amalu a amalil islam, yana aikata aikin musulunci, wa huwa ma a zalika yu'addimu ba'd al ashjari, daga kuma yana girmama wasu bishiyoyi, wal ahjar, da wasu duwatsu. Ta yaya? Bizabhi, zai je yanka a gurin, was sadaqa, zai je yi sadaka a gurin, aw me, aw bin nasbi, ko ta hanyar ainihin wato watsa al'ajin, ya je ya sa a ce ga wani nau'in gari iri kaza alaiha a wannan wajen. Ya ce fa hada kafirun la tadri alaiha akamul islam. Wannan shine suka ce to littafin nan na yan izala ne, saboda sun ji yadda Shehu ya dinga ɓanɓaro aiki kaza, yana cewa to wanda yayi wannan kafiri ne, wanda yayi wannan wa kafiri ne. Ka dawo nan ƙasar yanzu ka kalli halin da mutane suke ciki yanzu. Wannan musifan na tasowa a wasu gurare lokacin da ya kamata mutane su koma zuwa ga Allah, wani matsayaci sai zai ce ga maganin bindiga, ga maganin kaudabara, ga maganin shashatau, ga maganin layaɓata, ga maganin baduhu. Ba haka ake yi ba? Wa'annan sun raba su da ransu, wa'annan sun raba su da imaninsu. Khasirar duniya wal akhirah. Wani ma sai ya tsinuwa, ya ce Allah ya tsinewa izala albarka, ya ce ita ta raba su da kundayensu na tsafe-tsafe. Saboda haka billahi lazi tun da al'amari ya lalace za su koma kan kundinsu, kan kundi. Wannan ana yi. Sannan ya ce wa minhum, kaso na biyu daga cikin su, man yaz'umu annahu muslimun, akwai wanda zai ce maka shi musulmi ne, ya amalu a amalil islam, yana aiki na musulunci, wa huwa ma a zalika, tare da haka yukazzibu ba'ath al-amwati, yana ƙaryata tashin alƙiyama. In aka ce yakzibu yakan yi ƙarya, amma yukazzibu shi zai faɗi ma daidai, yakan ƙaryata tashin alƙiyama. Fa hada aidan kafiru, wannan shi ma kafiri ne, la tajri alaihi akamul islam, hukuncin musulunci bai gudana a kansa. Kuma an samu fa irin wannan nau'in a nan ƙasa. Mutum gashi yana la ilaha illallah, da zo a yi sallah da shi a yi kaza, amma ya ƙimi mai ce maka kai shi fa maganin kiyaman nan fa ganin yake duk tatsuniya ne, shafa labari shiru ne kawai. Eh, har yanzu kuma wallahi akwai su. Ko can kwanaki wani ya faɗa min akwai wani mai gidan shi suna tafiya, ya ce wallahi haka ya ce, ci wai ko anya ne maganin kiyaman nan Jos ba dai ana dan faɗa ba ne dan a tsoratar da mutane kuwa? Wai ana faɗa ne dan a tsoratar da mutane. Wasu tun suna yara ake ta maganganun nan za a yi wani tashin kiyama, ga sha sun girma sun yi aure ba wani abu da ya faru. Ce to ɗaya daga cikin matsalan mutum ya karanta komai bai karanta addini ba. Tun tuni kafirai suka yi wannan maganan cewa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a. Allah ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Sun ce ba za ta zo ba, Allah ya ce ka ce na rantsi da Allah sai ta zo. Shi yasa yayi ta faɗa musu cewa azifatul azifa laysa laha min dunillahi kashifa innahum yarawnahu ba'ida. Allah ya ce suna kudirce cewa alkiyama tana da nisa kamar ba za ta yi ba. Allah ya ce mu kuma muna ganin kusa take. Wa ma amr sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrabu za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu qul bala wa rabbi latub'asunna. Wallahi sai an tashe su. Haka Allah ya ce. Shi yasa kuka ga ɗaya ne daga cikin rukunai guda nawa? Shida. In an cewa abu rukuni, abin da fa in ɗaya ya samu matsala ko guda 10 ne taran ba su da amfani. To imani da cewa akwai alkiyama za ta zo ɗaya ne daga cikin rukunin imani guda shida. Ka yadda da Allah da annabawa da mala'iku, sannan ka yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Idan baka yadda da tashin alkiyama ba, kai kafiri ne, original ɗin kafiri. Ko da mutum ko yana kalmar shahada, aikin wannan aikin kafirai ne. Ba wanda zai kudirta cewa alkiyama ba za ta zo ba sai mutumin da yake kafiri arne, shi kaɗai zai wannan tasawurin.
Cikakken arne.
Cikakken arne. Kuma ana samu a can da, kuma har yanzu za ka samu akwai wanda suke da wannan tunanin. Domin yanzu ma abin da ma ya fi ba ma ana samun wani kawai ya bushe iska ya fito ya ce ma Allah ma bai yarda da shi ba. Yanzu a ƙasar nan ba ana samu ba. Ya fito ɗuɗɗurawa annabi zagi.
To gara masu wannan su sun ce ba ma ruwansu da kowane addini. Wa minhum, daga cikin su, man yaz'umu annahu muslimun, akwai wanda zai ce maka shi musulmi ne. Ya amalu a'malal islam, yana aikin musulunci, wa huwa ma zalika yastahzi'u bi dinillahi. Tare da haka kuma yana isgiri ga addini. Dan Allah ku kalla ku gani. Ko da wasa ba duk abin da ya shafi addini ba isgiri da shi. Munafikai da suka yi, Allah ya ce wala in sa'altahu la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Inda zaka tambaye za su yi wasa muke, ai muna tafiya ne muka ga babu komai, muna neman abin da zai ɗebe mana kewa. Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu Allah da ayoyin Allah kuke wa izgiri. Allah ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ba maganan wai ka ɗauki abu na addini kai wasa da shi ka ce wai wasa kake, ba maganan uzuri. Yanzu ku duba yan fim ɗin nan da na zo ne magana akan su shekaran jiya. Ba kwa kallon yadda wani lokaci a fim za a ɗauko ayoyin ƙur'ani a ja su ba daidai ba ko a yi wani abu da sunan wasa? Ba kwa kallo? To ko da wasa, duk abin da ya shafi Allah da annabi da addinin Allah ba a wasa da shi, ko abin ne. Sai dai kawai in kana da dama ka hikaito abin da wani ya faɗa, to wannan ko malamai sun ce haƙil kafir laysa bil kufr wa yastahzi'u bit ta'ibina, yana izgiri ga waɗanda suka tuba. Yanzu musulmi nawa ne wani zai shigo addinin musulunci ya kalle shi ya ce mai tubabbe? Tsakaninku da Allah ana yi ko ba yi? Musamman malam Bahaushe shi yafi wannan. Sai ya ce maka ai arne arne ne ko ya musulunta wallahi. Wai ya musulunta amma arne ne. Arne. Ka gani? Wata unguwan ma ni akwai garin da na sani, akwai unguwa sunanta unguwar tubabbu. Wai saboda sun musulunta. Kwanan nan wata ta kira ni, akwai wata ta musulunta ne, wani zai aure ta. Kaga tunda ta musulunta wanda zai aure ta musulmi ne. Abin da ya shafi aurenta yanzu ba shi da alaƙa da ƴan uwanta wanda ba musulmi ba. Yana da alaƙa ne da wa? Sai a nemi wani shugaba cikin shugabannin ya tsaya mata a matsayin wali a ɗaura auren. To ita ɗayan ubanta yana da rai, ai yanzu ba magana ake na babanta ba, da ba musulma bace a matsayinta na Ahlul kitabi, zai aure ta haka? To kaga yadda za su ɗaura aure yanzu ya lizimce shi. Kamar yadda inda za ta mutu a matsayin matarsa amma ba musulma ba, ko? Ai ina ganin sai dai ban sani ba ko zai ɗauki lokaci ne. Eh? Ko sun kunna wani abu ne? Inda za su ɗauki wani lokaci, misali tana ba musulma ba, tana zaune tare da shi sai ta mutu. Kaga yanzu ai ba za a kawo ta makabartan musulmi ba ko? Ai mata sallah yanzu waye lizimta? Yan uwanta su je can su karata. Dan dama ba musulma bace ko? To ita ɗayan ita kuma musulunta ta yi. Sai ta faɗa ma shi wannan mutumin, shi kuma musulmi ne, sai ta ce ya za a yi kana musulmi ka je coci a ɗaura muku aure kuma ita ma musulma ce. Sai ya ce mata yaushe kika shigo musuluncin? Yaushe kika shigo musuluncin da ke ce za ki faɗa min abin da za a yi? Abin da ya faɗa mata kenan. Izgiri, mutum ya shigo addinin musulunci a dinga mar izgiri ana ce mata tubabbe. Kuma ku duba ku gani ko a social media za ku ga yadda mutanen mu suke yin wannan izgilin da sunan me? Da sunan addini. An fahimta ai? To nawa ne wanda ya shigo addinin musulunci ya fi alheri sama da wanda aka haifa a musulunci? Suna nan da yawa. Yanzu ko Malam Abdullahi Baba Yaro da muke program da shi, daga shigowarsa zuwa yanzu addinin musulunci sama da mutum 500 suka musulunta a hannun shi. Yanzu irin su Dr. Adam Shina wanda ke a Gombe, da'awa zai fita lokaci ɗaya yanki ɗaya sai kaga sama da mutum 2000 sun musulunta. Kai kana musulunci baka tsina na musulunci uwar komai ba, ko gudunmawa baka bayarwa a tafi da'awar, amma ka zo kana kallon wani kana ce mai tubabbi. Ba haka mutanen mu suke yi ba. Kai balma hasali wani lokaci mutumin da ya musulunta ya fi ajanda akan addini sama da wanda ya samu cikin musulunci. Ka duba ƙasashen Turai ka gani, Mutum zai musulunta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan ya musulunta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, zai zo ya je ya koyi karatun addini. Idan ya koyi karatun addini, ya je kaza, ya je kaza, saboda yana da target da manufa da yake so ya cimma akan wa? Akan addini. Wannan yana ciki. Saboda haka gaskiyar magana, a ji tsoron Allah, a daina yin izgiri. Wa yastahzi'u bil mutawaddi'ina, yana yin izgiri ga masu alwala a lokacin shi, har alwala ma in wani ga kana yi sai ma izgiri. Wa yastahzi'u bin nisa'i allati yahtajimna anir rijali, suna izgiri ga mata da suke sa hijabi dan su kare kansu anil ajnabi, dangane da mata ajnabi. Dan Allah, duk wannan abin da Sheikh Usman ya faɗa a wancan lokacin nashi ana yi da izgiri ga addini, a yanzu ana yi ko ba a yi? Ana yi. Sai yasa ya ce wannan wahada aidan kafirun la tajri alaihi ahkamul islam. Sai ya ce wa minhum, daga cikin su mutanen ƙasar nan, man yazuma annahu muslimun ya amalu a'malal islam. Kaga mutum gashi yana faɗa cewa shi musulmi ne, yana aikin musulunci, amma wa huwa ma zalika yaz'umu annahu ya'lamu shay'an min ilmi al-ghaib. Tare da haka yana faɗa cewa ya san wani abu na ilimin gaibu. To yanzu malamai ma da sunan tasawuf, malami nawa ne suka yi da'awar sanin cewa waliyai ma sun san gaibu? Bil khatti, ta hanyar rubutu, fil ramli, a cikin yashi. Mun san bugun ƙasa da ake duba, to akwai masu yi. Au bi ahwalin nujumi, ko ta hanyar amfani da taurari. Yanzu wannan abin da Shehu Usman ya faɗa ana yi yanzu ko ba a yi? Au bi ikhbaril jinni, ko ta hanyar aljanu su bashi labari ya ce ya san gaibu. Au bi shay'in min aswati at-tuyur, ko ya amfani da wani abu na sautin tsuntsaye. Au bi harakati ko motsin tsuntsayen, au gairi zalik, ko wani wannan. Sai ya ce wa hadha aidan kafirun la tajri alaihi ahkamul islam, shi ma wannan kafiri ne, hukuncin musulunci bai gudana a kansa. Kaga yanzu a nan gurin malaman tsibba sun shigo kenan. Yanzu da shi Usmanu zai dawo duniya, duk wanda ya kama yana tsibbu, me zai faru? Lahira zai tafi, ko tuba ko tafiya lahira. To ka duba kuma kaga su wane ne suke da alaka da tsibbace-tsibbacen nan da ake yanzu. Ka duba da kyau ka gani. Shi yasa daga cikin musifan mu da bala'in mu akwai waɗannan malaman tsibban a yanzu suna ciki, suna ciki. Yanzu ɗazu an turo min wani abin nan wanda na san lokaci ba zai iya ba mu ba mu kai ƙarshe duka, amma ina so zan saka shi mutane su saurari wani abu daga cikinsa na dangane da ababen da suke faruwa a ƙasar nan. Kuma abin baƙin ciki, kana gama bibiya, wallahi malam, sai ka gane cewa ɗaya daga cikin akwai illar malaman tsubbu ne su suke ba da wannan. Bari mu ji, a yi haƙuri a saurari wannan.
Ya ce ne mishi ƙazafi akan yana wa 'ya'yan shi kaza. Na ce ba ƙazafi ne mishi ba, na gani kuma yaran sun faɗa mu. Suka ce in je gobe in dawo.
Ai ana ji, ana ji ai.
Yara.
Ko ba a ji?
Yara nawa ake zargin ya lalata?
Guda uku, da mace da maza biyu.
Duk sun kai munzali ko kuwa ƙananan yara ne?
Duk ciki ba ɗan shekara 10, duk ƙananu ne, daga ɗan shekara 5 sai ɗan shekara 4.
A'a, da kun bar shi nan kawai.
Muka je can area kuma suka ce in je gobe za a kai mu asibiti.
Ana ji ai, ana ji a haka.
In zo da babata da ƙanan babana. Muka je, muna zuwa ba su kai mu asibiti ba, kawai sai suka kulle mu. Aka ce babu mu ta taho da yara, suka dawo. Muka je suka yi beli na, suka ce in biya su kuɗin belin su da ƙanina da ƙanan babanmu. Na ce to na suka ce arawa suka yi. Ƙanan babanmu na bashi 2,500, ƙanina ya ce in bashi kuɗin shi, na bashi 3,500.
Har nawa ne kuɗin belin?
Haka suka ce 5,500.
Kuma gashi an ce beli kyauta ne.
A area command. Ƙanina ya ce Ta Ban Shekara.
Area command ta ina? To ko kin ci musu abinci ne ko wani abu?
Ko ruwa bai ban ba, har wani ɗan sanda yake cewa ya za ka zo ka tsare mace a nan, ita ba laifi ta mana ba. Daga cewa za a kai ku asibiti kun kawo ta kun tsare, i karɓi lambar shi inuwa waya ka kawo mata abinci, i kawo min tuwo ni sannan ma ban san.
Ina da yaron ciki ba. Sai da na koma gida da suna zuwa ya ce ya sake ni. Na ce to shikenan dan ka sake ni Allah haɗa kowa da rabon shi. Yace in tafi in bar gida in bar mishi ƴaƴa. Na ce ba zan tafi ba, ga abin da kake wa yara ba zan tafi in bar maka ƴaƴa ba. Na je asibiti aka duba ni aka tabbatar ina da ciki sati 6. Ya ba da kuɗi ne su kai ni ne komai na faɗa mishi. Tunda na dawo muna ta yin abu ni da shi area kuma sun ƙi su ba da kes. Sai na je na faɗa a Humarat, aka yi kiran shi aka yi mishi magana aka ce ka bata abinci ta dinga yi ita da yaranta. Sai ya ce ba zai bani ba sai na koma gidanmu. Na ce ga abin da kake ma yara ni ba zan tafi in bar yara na. Da na je area kuma na faɗa musu na ce ya ce lallai in tashi in tafi in bar gida, ni ba zan tafi in bar gida ba. Suka ce saboda me? Na ce gidan saboda shekaran mu 9 mahaifinmu shi nauyin mu har ya rasu shekaran mu 9 a gidan nan ni da shi. Ana nan sai ya ce lalle sai na tashi na bar gida. Na ce ni ba zan tafi ba. Aka ce saboda me ba zan tafi ba? Na ce saboda gidan asali namu ne. Aka wa gida kuɗi 1,500,000. Sai babanmu ya ce to tun da ke zaki zauna ummi na bar muku 500,000 ku zauna a gida. Muna zaune sai ya ce lalle in tafi. Sai alƙali ya ce ba zan tafi ba da ya kai ni kotu. Ya ce ki mayar mar da 500,000 ɗin shi ki riƙe gida. To muna haka sai izo ya mai da aure na ni da shi. Yarinya ta babban na ganta a ɗakin shi ƙarfe 3. Ne mishi magana na ce me take na dare. Sai na ce me take? Ya ce ni bacci nake na ganni a cikin ɗaki babanmu ya kai ni. Ne mishi magana sai ya ce ƙarya ne. To dai in na faɗa sai a ce in yi haƙuri in rufe asiri. Wallahi shekara 5 muna cikin wannan halin. Ni na san a halin da nake ciki tsakanina da shi. 'Ya'yan shi abadan ya mai da su kamar wani abu. In ta taɓa su in ya magana a ce ƙarya nake mishi. Kuma in zage uwarsa in zage ubansa ba zai Musa ba.
Yanzu a wani hali ake a ciki?
Da yarinyar ta
Wannan mata ce. Mutumin nan yana da yarinya ƙarama sannan yana da 'ya'ya maza. Ya yi luwaɗi da 'ya'yan kuma ya amfani da yarinyar. So wannan ina so zan fitar da sanarwa daga ƙarshe saboda akwai lauyan da ta shiga ketsin tabi. Na ji maganganunta ta faɗi cewa tun da take a rayuwarta ba ta taɓa ganin bala'i ba irin wannan. A wannan ƙasar na rantsi da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiƙi. Wannan matar ita kaɗai alhakinta ya isa Allah ya hana Najeriya zaman lafiya.
Wannan haka ne.
So bari mu bashi ku ji abin da ke faru.
Ta fitsari ba ta riƙe shi bare kashi, shi kan shi ya sani. Wallahi sai dai ta yi inda ke ta sai ta ce umma ban san ina yi miki ba kawai zubo min iki. Fitsari ko yanzu da zan taho sai da ta yi min shi a cikin gida. Tun da aka yi wannan sakin daidai da sabulun wanki baya kan. Kuma yar a area kuma sarki suka tashe ta ta faɗa a gaban su. Ta ce babanmu ne yake min kaza a gaban ƙanan babana, a gaban mai gidana, a gaban duk 'yan sanda ta tashi ta faɗi komai. Kuma bai taɓa musawa bai mata wani abu ba. Duk faɗar da za ta yi baya musawa. Har cewa suka in yi haƙuri za a bani kuɗi wai in ƙyala magana. Na ce ni ba ka da kuɗin da za ka bani.
Waye ya gaya miki ya ce ki haƙuri?
Shi baban yaran 'yan sandan suka kira ni a ban shekara wanda ya kai mu asibiti muka yi komai hotunan nan. Su kuma can area kuma sai su ce ai in yi haƙuri gashi zai ba da kuɗi in yafa abu. Har cewa suka yi tunda abu ya kai ga 'yan jarida su Nasiru Zango sun sani da Humarat ai ba zai rufu ba mu da mun kashe abu a gurin nan. Tunda kun kai ga 'yan jarida ga abu ai ba za mu rufe abu a nan gurin ba. Da ba dan haka ba mu a nan sai mu sulhunta ma a mai da aurenki a haƙura a mai da komai. Na ce ai tunda ya sake ni aure ya haramta ba za a koma ba. Ai tunda abu ya kai ga 'yan jarida ga su Nasiru Zango su ba za su rufe abu a nan gurin. Duk wanda iya yi wa kanshi matsala haka suka faɗa. A gabana suka faɗa a gaban shi. Kullum kwana nake kuka zuciyata har soyewa ta. In na faɗa kowa 'yan uwana su ce ƙarya nake mishi. Kowa na faɗa ma sai su ce mun ƙarya nake mishi.
Yanzu da ya sake ki kin sanar da iyayenki halin da kuke ciki?
A ranar na je na faɗa musu. Kin kan ije guri na fan shekara kanan babu mu ya zo yake cewa ai yata ta ce ma saki na zai. Nace to da aure na ni da shi ai gara mu rabu. Da wannan halin da nake ciki da shi ai rabuwan ya fi alkhairi. Ina dawowa da safe ya ce ya sake ni in tafi.
To yanzu ya batun bincike na lafiyar yarinyar da kamar shi sakamakon likita?
Gaskiya yarinyar ya ɓata ta gaba da baya. Ita matsalar ma yarinyar yanzu ba ta riƙe fitsari ba ta riƙe kashi.
To su kuma ragowar mazan fa?
Su ma mazan duk an tabbatar ya taɓa su.
Wanne likita ne wannan?
Na fahimci murtala na waraka. Da muka koma ɗan sandan sai ya ce shi bai yarda ba kashe gari wannan tasa-tasan da komai. Ni na biya aka yi har ɗan sandan ice a biya kuɗin ɗan sanda.
A da kika je Waraka sai da aka biya kuɗin yin test ɗin binciken yara?
Eh, komai haka suka ce in biya.
Nawa ne?
Gaba ɗaya 15,000 suka rubuta a rasit.
Na binciken lafiyar yaran naki?
Eh, da komai da komai na biyan ɗan sandan ice a biya shi na likita Da na abincin shi da ladan raka mu da ya duk sai da muka biya. Takardar su ɗin ma yana nan a hannu.
Amma ina kuma takardar binciken likita wanda ya tabbatar har ya ce zai ba da shaida?
Yana can gurin 'yan sandan, an kai musu can, su kuma suka haɗa aka tafi da shi Bompai.
Ke ba ki da kwafi na wannan?
Ba su bani ba, haka suka ce za su yo mu kuma ba su yo mu.
Shi likitan da ya ce zai ba da shaidar, shi ma ta tambayar yaran ne?
Eh, duk ya tambaye su, sun faɗa komai da komai, sun faɗa mishi.
Shi likitan waraka a ina yake?
A Murtala, asibitin Murtala.
To amma daga bisani bari in dakatar da ke a nan, tunda wannan batu da
To, kun ji maganarta. So abin tunda ta faɗi ta mention ɗin nasa da zango, na san kun san abin yana da alaƙa da freedom ko? So daga ƙarshe zan faɗi nambobin wayan da muka saba faɗa. A za mu tuntuɓi wannan abin kuma za mu bi shi insha Allah. Za mu ga me za mu iya yi da izinin Allah. Amma bari ku ji ta ɓangaren ita kuma lauyan da ta bi case ɗin. Bari mu ji me za ta faɗa.
Shi kin je kin sami ita barista Badiya, zan so in ji barista kuma ki kalli ƙorafinta.
Ainihin labarin ma yanda ya zo mini ba shi ne ya fi gigita ni ba. Da a aiki na ina cewa muna hira da mai gida in dinga ce masa ai ni na gama ganin abin da zai kiɗima ni har ya sa ni jinya. Ashe da saurana, in kana raye zaka ga da yawa. Tun da nake a aiki na ban taɓa ganin tashin hankalin da na gani na wannan yarinya a shekara 5 ba. Saboda ba a taɓa yin test da ni in ga abin da idona ya gani ba. Ta yi mini waya wata makwabciyarta, na fanne magana da shi PPRO, ya taimaka wa case ɗin nan sosai, don shi ya yi magana ya taimaka.
Kiyawa kenan.
Kiyawa ƙwarai. So aka kai shi Bompai. Da aka kai shi Bompai, na yi zaton za a kai shi Sexual Referral Center. To case yana wurin OC political. Saboda haka muka zo test, abu da ya zama kace na ce. Sai na bar abin da nake a kotu na tafi asibitin Nasara, saboda su ma za su sake nasu binciken daga farko. Da muka je wajen binciken nan, shi wannan ɗan sanda da yake bincike wanda aka wakilta kamar ya rufe ni da duka. Ni kaina, saboda yana ganin kamar ne masa tsalle na shigo abin da yake.
Me kika yi masa da ya yi?
Saboda na zo na ce ina kan case. Saboda na zo na ce masa ni ina kan case. Sannan kuma an yi rigingimu dai gaskiya, tunda duk faɗin abin da ma ya faru a wajen wannan ɗaukan test ne, to sai a cinye wannan fili.
Wajen bincika lafiya.
Wajen bincika lafiya. Ni zama ma da ne a kujera sai da ya ce ai sai dai na tashi. Na ce idan yana da gamman da zai naɗe ni ya naɗe ni, amma ban ga wani abu da zai sa in tashi ba. Bayan su waɗanda suke wuri su suka bani wurin zama, kuma ma na cancanci in zauna, saboda kowane tsuntsu ai kukan gidansu yake. Ni har ne aikin karatun lauya na gama aka ƙyanƙyashe ni a zaune na koye shi. Inda kawai nake tashi na tsaya in zan adiresin kotu. Kotu kuwa ta girmi kowa. Yau ko gwamna ne ko shugaban ƙasa in dai zai zo kotu to tsayuwa ta kama shi. Shi kuwa shi yake koyon aiki a field. Na gaya masa. Na ce kai ka koyi aiki a field, koyi aiki a tsaye. Tsayuwa tana cikin training ɗinku. Kowa ya abin da ya iya. Ina magamar kifi da kaska. Ni a zaune na koyi aiki na kuma na zauna. Kai kwa da tsayawa ta kama sai ka yi ta mita, shi ai ya fi awa 3. Ta ce aikinka ne janyo maka. Hantara da kyara babu irin wadda bai uwar yaran nan ba. To dai likitan ma sai da ta ce ita za ta tashi ta bar gurin. Kin ga ku ai ƙura ta kai ƙura. Sannan daga baya dai aka zauna aka yi bincike. Ita ma sai da ta gayyato wasu ta ce su zo su binciken wannan yarinya. Wallahi suna ɗakin bincike da gudu ta fito ta kira ni. Ido na ya gane min ƙwarai da gaske. Ido na ya gane min abin da ya ɗaga hankali don na fi sati ina jinya.
Subhanallah.
Saboda ban taɓa ganin wannan tashin hankalin ba, extent of damage ɗin. Sannan yarinyar nan ba ta riƙe kashi, ba ta riƙe fitsari.
Haɗewa take
Kullum jinya ba ɗaya ta gaba da baya duk ta ɓaci. Test ɗin maza ban zauna jira ba. Inda ma abin yake NGOP ne ma sun shigo cikin case ɗin.
Su ƙungiya ce ke?
Ƙungiya ce ta irin wannan duk cin zarafin yara ƙanana da waye. Amma har yanzu ɗin nan da muke magana, shi wannan result da aka ɗauka, likitan nan ta rubutunta magungunan da za ta rubuta musu su ta zo da shi. Kuma a lokacin bakin likita ta yake za a je a yi musu test da ita da suspect. Likitan da ta yi test ɗin, wadda ta yi leading team ɗin, ta ce ga shi da ita da suspect za su tafi a yi musu wannan further evaluation. Idan kun je can shi ma haka ne, to in an ce za a rubuta nasa ku ce a nan an riga an rubuta muku. To wannan shock da na samu a gurin gaba ɗaya, da likitocin da suka yi, da mai kuka da mai sallallami da mai jafa'i, babu wanda bai shiga cikin rikici ba. Na riga na samu shock, dole na bar asibiti.
Ƙasar da aka waye gari uba yana cin amanar 'ya'yansa irin wannan cin amana.
To me kake tsammanin zai faru? Dole Allah ya jarraba mutane da matsiyatan nan. Wallahi malam, dole in wani ya tafi wani ya zo ka ce gara wanda ya tafi da wanda ya zo. To yanzu wannan ka ɗauko shi ka ce shine gwamnan jiha ko ciyaman na local government, ko ka tura shi shine ɗan majalisa, wanda ya ci amana ɗan da ya haifa, irin wannan cin amana me za ka ba shi a duniya na amana ya riƙe? Eh? Ta sani mana, tunda wannan abin ai da alama program ne aka yi shi a gidan rediyo. So da haka yanzu daga ƙarshe abun baƙin ciki za ka samu irin wannan, kuma in ba sa'a ba wani matsiyacin boka ne, wani matsiyacin malamin tsubba ne, yana da wata buƙata zai ce masa in nau'in buƙatarsa ba ya amfani da nau'in iri kaza da abu kaza ba, buƙatar ba za ta biya ba, shi kuma zai je. Ai akwai lokacin da maganan dokar nan ya taso nan garin, shugaban majalisa da suka kira suka zo, sai da suka je suka gama tsara dokar su, sannan suka kira mu taro a masallacin Malam Almada. Na faɗa, na tambaye su, na ce wannan abin da ke faruwa na yi ma ƙananan yara fyaɗe, kaso 10 daga ciki 8 ana samun kaso 2 jarrabawa ne, fitina ta sha'awa su afkasi, amma wallahi 8% fitinar malaman tsubbaci take sawa su je su. Sai na ce to idan an samu wani sos ɗinsa na abin da ya sa ya je ma wata yarinya fyaɗe, wani malamin tsubba ne ya ba shi wani aiki ya je ya gwada a kanta, wani tanadi aka yi a doka shi malamin tsubban da ya ba da maganin ya ce a je a gwada a kan yarinyar? Shin yadda aka zartar da hukuncin kisa ga wanda ya yi, shi kuma wanda ya sa a yin, tunda da ɓarawan zaune da ɓarawan tsaye a wajen 'yan sanda duk ɓarayi ne ko? Balma hasali a gurinsu sun fi tsananta wa ɓarawan wa sama da ɓarawan tsaye. Kenan da malamin tsibbin da ya ba da yadda za a yi a je a amfani da ƙaramar yarinya, da wanda ya je amfani da yarinya, idan an tashi in za a kashe wannan, to inda a ce akwai abin da ya fi kisa, shi ya kamata a yi malamin tsibbin. Amma wannan tambayar da na yi ta ba amsa ba, kawai dokar ta tsaya ne ga wanda in an kama shi, wanda shi kuma ya je yasa aka yi, in an yi ya ci banza ya ci bilis. Saboda ka ɓata ma mutane kansu lokaci suke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan wa'annan suka tafi, wallahi wa'anda za su zo sai an ƙara cewa gara wa'anda suka tafi da wa'anda suka zo. Ba shi na kai ya ce in ya tafi ba za a ce gara shi, an ce bai ma Najeriya fatan alheri ba. Eh, to Allah ya sauwaka, amma hanyar kenan a dawo. Amma irin wannan lalacewar da mutane suka yi, su ce suna neman shugaba irin Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu, a ina kalla wa alfu kalla, wallahi bai yi wa. Mu dai za mu faɗa. To da haka lokaci ma na ga yana hararar. Da haka ita wannan lauyar daga ƙarshe matan nan ta yi buƙatar, tana buƙatar gudunmawa da kuma agaji. Kuma muna kira, na san akwai lauyoyi mutanen kirki wanda mu yanzu za mu gayyaci mutane su shiga wannan rigimar. Annabi ya faɗa lokacin da wata mata wani ya tunkuɗe ta, tsohuwa ce, ta ɗauko ruwa, da ta ɗago ta ce za ka sani lokacin da Allah zai ajiye kujerarsa ya tara mutanen farko da ƙarshe, za ka san matsayina da matsayinka a gurin Allah. Lokacin da sahabbai suka ba shi labarin abin da suka gani inda suka je, da aka gama shine annabi ya ce kaifa yuqaddisu Allahu ummatan, ta ya Allah zai tsarkake al'ummar da ta zauna ba za ta iya tashi ta yi fighting ba, ta karɓo haƙƙi daga mutumin da yake mai rauni ne, mutumin da yake da ƙarfi in yi cuta ta karɓo haƙƙin ta mayar wanda ba shi da ƙarfi. Ta yaya za a yi wannan al'umma Allah ya ƙyale ta ta zauna lafiya? Ta yaya? To kun ji yadda aka yi ta matan nan yawo da hankali, aka yi ta mata kaza. Kiran da nake yi ga jami'an tsaro, musamman 'yan sanda da suke irin wannan, babu inda babu na kirki. Mun san a cikin jami'an tsaro akwai mutanen kirki, ni na sani. So irin idan ta bayyana na kirkin su tsaya su iya yadda za su yi wajen faɗa da na banza irin waɗannan. Kuma wallahi ka je kai amfani da uniform ɗinka ka cuci wanda bai kamata ka cuce shi ba, za ka zo ba sa'a ba ka mutu a banza, ba ka san yaushe za ka mutu ba.
Kai ma Allah ya jarrabi matarka bayan ka tafi da 'ya'yanka, ta tafi karɓar fansho da garatuti, a hana ta fanshon, ba fansho ba garatuti a can. In ba sa'a ba, kai ma wani haɗu da matarka da 'yarka, ya kwanta da 'yarka, ya kwanta da matarka, don kamata dinu tudan, yadda kai aka za a yi maka. Da haka a wannan zan faɗi lambobin waya yanzu a gurguje saboda ƙurewar lokaci. A dama kamar yadda wasu suka sani, muna da tsari ƙarƙashin organization ɗin nan wajen fitar da sanarwa. So da Allah, ita wannan lauya ɗin da ta tsaya a kan case ɗin nan, idan saƙonmu ya ishe mata, sannan za mu bibi gidan rediyon Freedom, tun da na ji an yi faɗi ɗaya daga cikin sunan ma'aikatan, za mu bi. Za mu iya abin da za mu iya yi, abin da mu ma ya fi ƙarfin mu sai mu ban ma Allah. Iya abin da za mu iya yi kenan. Amma wallahi al'amarin ya wuce duk yadda mutane suke tunani. Saboda haka akwai 080, sai ainihin wato 2328806, sai 9. Sannan akwai 080 67 a 65 7186, sai 70. Sannan akwai 08030975292. Sannan akwai 08037839450. Idan wasu daga cikin lauyoyi suna jin, wanda duk suka yadda za su yi aiki saboda Allah don taimakon wannan kaɗai, ka yadda za ka yi sacrifice a matsayinka na lauya, baka da wani aiki da kai a duniya na alheri sai ƙoƙarin wannan matar ita kaɗai, a ga an cece ta, an karɓo mata haƙƙinta. To muna buƙata da haka waɗannan lambobin da muka faɗa, ga su Malam Usman nan da sauran ƴan uwa, duk wanda yake da wani abu yana iya tuntuɓa ta waɗannan ainihin wato lambobin waya ɗin da izinin Allah. Da haka insha Allah kuma muna da tsari dama na kowane ƙarshen wata daga 25 zuwa 30, 31, ya danganci yanayin wata da yadda yake. Mukan fitar da sanarwa muna buƙatar kuɗi don aikin addini. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dama irin aikin da muke. Wani lokaci wasu waɗanda suka musulunta, mace ta shigo addinin musulunci, wani ya aure ta, daga ƙarshe lokacin da za su tara 'ya'ya ba ta da kowa, ta saba da danginta da kowa saboda addini. A daidai lokacin sai ka ga mutum ya yi watsi da ita, ya taka ta, ya mata waye. To duk irin waɗannan matsalolin muna fama da su, Allah ta'ala ya kiyaye. Akwai 000 3, sai 88, sai 19, sai 44, sai 8. Wannan Jaiz Bank. Sannan sai account ɗin shine As-Sahabatul Kiram. Sannan akwai 0027332918 a Stanbic IBTC, sannan sunan account ɗin As-Sahabatul Kiram. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya ba mu ikon gyara. Allahumma raddal ummata ilayka raddan jamila. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.